Da tsaki na wannan yanki dai wala Allah ɗan takara ko iko ko jagora daga mazaɓar Zamfara ta Tsakiya wanda ya shigo a wannan fili ya bi sahun al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da ke suna isowar mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON, gwamnan ƙasar Hausa da kuma shugaban yakin neman zaɓe na mai daraja gwamna da dukkan 'yan takara na jam'iyyar APC, mai daraja tsohon gwamnan jiha Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara. Don haka da wannan
Daga birnin Kano ga suna sai a wannan gari na Tsafe, inda kuma za mu yi ƙoƙari mu miƙa masu abin magana a saman mota domin su gaisa da jama'a. Akwai Daushe Baba Ɗan Audu, akwai Ari yana nan tare da mu, da sauran dukkanin 'yan wasa irin su Hajiya Adama da Hajiya Rayya kwana 90, duka suna nan saman mota a halin yanzu. Don haka idan abin magana ya kai gare su, za mu ba su dama su gaisa da jama'a ɗaya bayan ɗaya. Yi magana. Mafi wishila! Mafi wishila! Mafi wishila! Sai dodo! Sai dodo! Na gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A jama'a mutanen wannan gari na garin Tsafe,
To ku ci gaba ku.
A al'umma wannan gari na Tsafe, muna yi wa maza da mata.
Da shigowa kuma barka da zuwa wannan taro. Da fatan yadda kowa ya zo wannan taro lafiya, muna fatan Ubangiji Allah ya sa a wannan taro lafiya.
Don Allah wanda suke nan wurin dan saurara kaɗan, saurara kaɗan. Don Allah wurin da suke wurin kore da nan, don Allah ko a rage da ba dan ƙara ba. Wurin nan ba saboda muna so wurin ga zama kiriya don Allah. Sai a ci gaba, ci gaba.
Haba. Al'umma cikin wannan gari na Tsafe, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna yi wa dukkan al'ummar da suka samu damar zuwa wannan taro mai albarka. DJ, ka kashe min kiɗa, ba kiɗa nake buƙata ba DJ. Saboda haka akwai manyan baƙi da suka zo daga wurare daban-daban. To, a kowa da kowa idan nan ku ɗauke, ɗauke, ɗauke.
Kallon mu da saurare gida da wajen jihar Zamfara, kamar yadda kuke gani dai isowar mai girma ɗan takarar sanata a shiyar Zamfara ta tsakiya, kuma wanda zai ma jam'iyyar APC takara a wannan shiya, ƙananan hukumomin da suka hada da Gusau, Tsafe, Maru da Bungudu, a kuma babban daraktan yaƙin neman zaɓe na takarar shugaban ƙasa a jihar Zamfara, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a distinguished Sanata Kabir Garba Marafa, Marafan Gusau CON Jan. Masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuke gani dai, kamar yadda kuka sani, yau wannan jirgi.
Zamfara ta tsakiya.
Sai Marafa.
A ina so an sa da kyau, dan ni ba ce jiya ba. Zamfara ta tsakiya sai Marafa. Ku sassafe sai rikici. Ku sassafe sai rikici. Ƙasa ta ɗaya, sai kuso. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamna kuma gwamna gobe da Allah da sauran shugabanni da suke nan da sauran manya-manyan mutane da muke tare da su da 'yan uwanmu na Tsafe local government da sauran 'yan uwa daga Bungudu, Maru da Gusau, ina muku salama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Tsafe, bisa ga abin da Allah ya gwada mana yau, kuma ba mamaki ba ne abin da muka gani, abin da za mu ce na farko shine alhamdulillah. Muna yi ma Allah godiya bisa ga abin da muka ga mutanen Tsafe sun yi. Fatan mu shine cewa a hito da mutane kamar yadda aka hito da su yau 25 ga watan gobe in Allah ya yarda. Idan an yi haka, to zai nuna ma masu buƙata cewa buƙata su babu wanda za ta biya ko ƙwaya ɗaya insha Allah. Ina so mutanen Tsafe su yi man alƙawari a matsayin na jagoran wannan kamfani cewa za a yi da jama'a 25 ga wata kamar yadda aka yi da ku a yau. Kun yi alƙawari? A'a, na ga wasu shugabannin suka gano su ba. Ina so wanda ya alƙawari ga Allah
Samu yalwar arziki, babu shugaba mai son tashin hankali da jama'a. Muna so ku san cewa APC da gwamnatin Matawalle da gwamnatin Yari babu wadda ke son cewa yau a can jama'a suna cikin tashin hankali. Saboda haka muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, ke ɗauke da wannan gari na Tsafe. Sannan kuma idan Allah ya sa kuka ba mu wata dama, za mu iya kai mu in Allah ya yarda ganin cewa an kai ƙasar nan abin in Allah ya so. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu.